Isa Sharaɗa.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Ko Kun San, shirin da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin da rediyo na Eagle 24, garkuwar al'umma, mai yaɗa shirye-shiryenta da ke Sharaɗa kan titin Hauran Wanki a nan ƙwaryar birnin Kano. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin inda za mu tattauna da shugabannin ƙungiya masu kare haƙƙin yaran shaguna da kuma 'yan dako da ke kasuwar Kantin Kwari. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu ji da wa muke tare.
Sunana Abban Fada, wanda nake chairman na wannan ƙungiya na ƙarƙashin kasuwancin mu na Kantin Kwari.
Assalamu alaikum warahmatullah. Muhammad Musa Sani, wanda aka fi sani da Gamba Kabu, a matsayin sakatare na wannan ƙungiya tamu mai albarka.
Sunana Nasir Ahmad Dalwa, wanda nake a matsayin PRO na wannan ƙungiya.
Mu ne muku barka da zuwa. To Malam Abba, duba da yanayin tsadar rayuwa da ake cikin, yaran shago da kuma 'yan dako su ma yanzu farashi ya ƙaru akan abin da ake basu. Misali, idan da ana basu ₦100, yanzu an ƙara musu ya koma 200 ne, ko kuma dai ana basu dai kamar yadda ake basu a hakan?
A wannan magana taka, ai tuni ma aka ƙara, saboda dama mu yanayin gwagwarmayar nan tamu muna tare da mutane irin filosofa akan yanayi na mas'ala na rayuwa. Dama wannan yanayi suna gaya mana akan za a zo wannan kadami da muke ciki. To tun a baya muka ƙirƙiri wannan ƙungiya saboda mas'alar waɗannan mutane da muke jagoranta. Muna jagorantar mutane ba iyaka Kantin Kwari ba, akwai mutane da suke sha'awar su shigo wannan ƙungiyoyi namu na wasu kasuwanni ma, wanda a yanzu haka suka ji wannan abu da muke yi a cikin ƙungiyar mu suke alfahari da shi. Kuma alhamdulillahi, wannan abu tun a baya da muka zo muka yi shi, aka fara ɗaukan shi a baya a hankali, tunda mun yi aiki da kusan MD guda uku a Kantin Kwari tun lokacin na Mado. A kansa muka fara kafa wannan ƙungiya lokacin shugabancinsa, kuma muka yi muka zauna da shi, alhamdulillah ya karɓi ƙungiyar mu hannu biyu biyu, kuma muka zo mai buƙata ta al'umma ba buƙata ta mu ba. Alhamdulillah, a wannan lokacin dan dako a Kantin Kwari shine ya fara samun yanci, zai ɗauki yadi a bashi 150, tashin farko aka ce an mai da shi 500, zai ɗauki kaya a bashi 200, aka ce in za ka hau bene 300, lokacin na ya ce in za a hau da shi bene 800 za a bayar. To alhamdulillah, wannan da ake biya 800 yanzu shi ma mun yi fafutuka akan ya za a ƙara wani abu. Kuma a yanzu haka akan fafutukar da muke, a lokacin MD na baya wanda ya tafi mun yi aiki da shi, shi ma mun yi ƙoƙarin ya za a yi, tunda ka san harka irin wannan dole gwamnati muna buƙatar supporting na gwamnati ta taimaka mana, inda mu ƙungiya muka ce ƙungiya komai Allah ya sani muna ne a mu ba ma buƙatar wani kowa ya ɗauki wani abu ya ɗauka ya ba mu.
Malam Abba, muna godiya da wannan gudunmawa. Kuna sauraron shirin Ko Kun San ne daga nan tashar talabijin da rediyo na Eagle 24, garkuwar al'umma, mai yaɗa shirye-shiryen ta sharaɗa akan titin Hauran Wanki a nan ƙwaryar birnin Kano. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, kuma shafinmu na WhatsApp 09012549326. Yanzu kuma za mu koma ga Muhammad, shi ma mu ji ta bakinsa.
To alhamdulillahi, shugaba na wannan ƙungiya ya gabatar da abubuwa masu mahimmanci wanda nake tunanin kamar ma ba sai na ce komai ba. Kawai illa iyaka tun da an miko abin magana zuwa gare ni, ba na rasa abin da zan tofa ba. Wannan kasuwa tamu mai albarka sunnata ta gudana. Wani idan ya je ya haɗu da mai gida na gari na kirki mai tsoron Allah, ko shakka babu al'amuransu za su hawa da sauri, zai sami ci gaba, ya mallaki wasu abubuwa nashi na ƙashin kansa na juya a matsayin kasuwanci. In kuma Allah ya jarabci mutum da fadawa hannun wanda ba shi da tausayi, mai fifita buƙatar kansa akan ta wani, ko kuma wanda zai kalle ka a matsayin kamar kai wani bawa ne kawai an yi ka dan ka zo ka hidimta masa, ka ciyar da dukiyarsa gaba, in ƙarfin ka ya kare ka kawo ɗanka ko ƙananka, to ko shakka babu waɗannan mun gaggansu da yawa a harkar tafiya kasuwa. Duk mutumin da ya zama a haka yake tsoro wurin samun ɗari da kwabo, to ko shakka babu za a yi ta tafiya ne a guri ɗaya. Kalubale na gaba, dakon wani lokacin daga saman bene za a sako da shi ƙasa, wani lokacin daga ƙasan za a kai saman bene. To wahalhalun kenan tanin ku akan wancan na baya.
To masha Allah, Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. Kuma za mu koma ga Malam Nasir, gare ka.
Ni dai zan faɗi abu biyu zuwa uku saboda shugabanni na sun riga sun gama magana. Abin da zan bada nasiha ce guda ɗaya zan bayar ga shugabanninmu masu kuɗi na cikin Kantin Kwari. Abin da za ka taimaka wa yaron shagonka ko kuma ɗan dakonka abu ne wanda in ka taimaka mai kai ne za ka gaji wannan abin da ka taimaka mai. In baka taimaka mai ba ka riƙe abin a hannunka, to fa 'ya'yanka ne za su gaje ka. To ka kuwa mutum ya tsaya.
Ya duba ya gani, in yi wannan abu to ya kyautata wa kansa ne, zai je gaban Allah zai ɗauki wannan abu. In kuwa baka kyautata ta ɓangaren wannan alheri ba, 'ya'yanka fa za a raba su, za su yi wannan alherin su je gaban Allah su ɗauki wannan abu.
Kuna sauraron shirin Kokun San ne daga nan tashar talabijin da rediyo na Eagle 24, garkuwar al'umma, mai yaɗa shirye-shiryenta da ke sharaɗa akan titin Hauran Wanki a nan ƙwaryar birnin Kano. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG da kuma shafinmu na WhatsApp 09012549326. A madadin ɗaukacin ma'aikatan Eagle 24 garkuwar al'umma, sai wanda ya tattara mana sauti Malam Labaran Isa Sharaɗa. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.
Labaran Isa Sharaɗa.